Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya. Mubarak M Sani TRK, ku garzaya, dukkan matsaloli na fito.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على خاتم النبيين والمرسلين سيدنا محمد حق قدره ومقداره العظيم. Al'umma masu kallon mu da sauraron mu a wannan bigire ko kuma wannan zaure na Saurara Ka Ƙaru, mu ne muku fatan alkhairi da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya kamar kowane lokaci. A yau ma Allah ya sake sada mu a cikin wannan shiri mai albarka na Saurara Ka Ƙaru. Shirin da mukan tattauna tare da amsa tambayoyin da ku masu kallo kuke aiko mana a cikinsa. Malam Mubarak shi yake amsa wannan tambayoyi ga waɗanda suke so su turo mana tambayoyinsu ko kuma suke neman ƙarin haske akan wasu abubuwa da suke shige musu duhu. Za su iya tuntuɓar mu akan waɗannan lambobi da kuke gani, ko kuma ku kira mu a kansu, ko kuma ku turo mana saƙonni ta kansu, ko kuma ku taɓa mu akan shafukanmu na Facebook ko Instagram ko YouTube ko kuma TikTok har ma da X gaba ɗaya. In Allah ya yarda kuka tuntuɓe mu, za ku samu jin ƙarin bayani akan abubuwan da kuke buƙata. Malam, barka da shigowa wannan shiri mai albarka. Kamar kowane lokaci, a yau ma muna tare da wani bawan Allah mai suna Mustapha da ya turo mana tambaya akan neman auren mace mai suna Halimatu Sadiya. To, ya ce Halima kuma ya ce Sadiya. To, Malam, inda hali a bambance mana Mustapha da Halima da kuma Mustapha da Sadiya da irin alkhairai da ƙaddarorin da ke cikin wannan aure. Idan malam ya shirya, bismillah.
Alhamdulillah, wallazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinin wal hisab. Ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqqi yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. To a gurguje, tunda babu lokaci isasshe, shi Mustapha da Sa'adiyya. Idan mun ɗauka, idan da Sa'adiyya kowa ke kiranta, sunanta kowa Sa'adiyya ke kiranta, to bakwai ne. Kuma a bakwan ma Sa'idiya mafi kyan irin wacce ake tara manyan kaddarori, in malami ne zai samu tarin mabiya da yawan zuwa Madina. Eh, sannan kuma da tarin mabiya da tarin kaddarori da ɗaukaka, wanda gida za a samu ci da sha a gida da sutura mai kyau da gida na alfarma. Idan za a kwana ana ruwa, sai Allah ya kaɗo abin da za a ci a wadace kuma. To sannan idan mun ɗauki kuma Mustapha da Halima, auren gidan biyar ne. Shi kuma cima zaune kenan. Yana yawwa, idan da Halima ne ake kiranta, to auren gidan biyar ne. Shi kuma zai kasance akwai yawan 'ya'ya. Ana haihuwa kuɗi kuma na ƙaruwa. Eh, shi yawan haihuwan yana kawo kuɗi, kuma mafi yawanci ƙaddaran ya fi zuwa 'ya'ya mata. Ko da da maza za ka samu, matan sukan fi yawa. Duk da dai akwai yanayi na akwai mazan da yanayin lokacin saduwansu da iyali, akwai yanayin da suke in suna ma iyalai an fi samun 'ya'ya maza. Eh, akwai yanayin wannan shi ma. To wani za ka ga ko da biyar ɗin ne, idan wannan yanayin ne da shi, to za ka ga mazan sun fi zuwa. Shi ma akwai wannan. Sannan kuma amma a ƙaddara na auren, a tsari na auren da kuma yadda ƙaddaran auren yake, 'ya'yan matan sun fi yawa. Kuma duk wacce aka haifa ko mace ce sai ta ɗaukaka. Kuma 'ya'yan sukan kasance masu biyayya ga iyayen. Kuma duk sabgan da yake kowace iriya ce zai samu buɗi da dukiya da wadata. Sai dai ana buƙatar ya dage da dafa'i, ita kuma macen ta kiyaye bayyana sirrin mijinta. Ba a so ko yawan yawo, ba a buƙatar matan biyar tai wannan insha Allahu. Amma kan akwai dukka aure ne, shi Mustapha da Halimatu da Sa'adiyya dukka matansa ne. Eh, insha Allah.
Na'am. Wannan dai bambancinsa biyar, wannan kuma bakwai.
Yawwa, kuma idan za a yi ɗaurin auren sai a tara manzila mai kyau. Akwai wani abu da muke cewa akwai wasu lokutai na manziloli da ake ɗaura aure. Wanda su ma idan an ɗaura aure ɗaukaka ake samu, ba na wasa ba. Eh, insha Allahu kam.
Masha Allah. Baya ga wannan akwai Baiwar Allah da ta turo mana, Nafisa sunanta, Nafisa Uba Sa'id, ta turo saƙonta ita kuma daga Bauchi, take so malam ya mata ƙarin haske akan burji na 10 cikin jerin burjai.
Na'am.
Burji na 10 cikin jerin burjai shi ne burjin Jadayu, haka shi ko malam?
Na'am.
To ban sani ba, bambance mata za a yi macen Jadayu da ƙaddarorinta take magana ne ko kuma gaba ɗaya tana magana akan burjin Jadayun ne da irin abin da ya ƙunsa na alkhairai da ƙaddarorin da ke cikin shi.
Haka ne. To tunda mace ce sai mu ɗauki na Jadayun mace.
To.
'Yar uwanta.
To shi kenan.
Eh.
Lafiya lau.
Idan mun ɗauki ita macen Jadayu, to ita kuma bata cika tara dukiya ba.
Na'am.
Eh, musamman ƙasa da shekara 30. Ita macen Jadayu. Eh, in dai tana da ƙasa da shekara 30 to sai dai ɗan na kashewa. To daga nan ne kuma tana samun dukiya ta hanyar gado ko wani mutumi wanda yake mai girman daraja. Eh, insha Allahu takan samu wannan. Tana shan wahala a dalilin ‘ya'yanta suna rasuwa, ita ma za ta yi wato ɓarin ciki dalilin jinnu. Tana fuskantar irin wannan. Tana da biyayya sosai a wajen iyayenta, tana bin su sau da ƙafa.
Na'am.
Ta kiyayi shan ruwan sanyi. Eh, ta kiyayi yawan shan ruwan sanyi, zai iya mata illa. Yawanci idan ka ga macen Jadayu tana cikin matsaloli na lalurori, mai yiwuwa ruwan sanyi ne. Eh, su kiyayi shan ruwan sanyi sosai. Yawwa, tana rashin lafiya sosai har akan yi mata zaton mutuwa a lokacin da take shekara 3 har zuwa shekara 11.
Na'am.
Eh, wannan ita ce a lokacin kai da take shekara 3 kai.
Na'am.
Eh, bakin nan.
Na'am.
Eh, 11 mantuwa na yi. Insha Allahu wannan shi ne taƙaitaccen bayaninta, kuma za ta iya yin sana'o'in da su danganci kayan ruwa da kayan abinci da dillanci, turarurruka, magunguna, sai da abin hawa, noma, kiwo, a irin su kayan ruwa dai duka za ta iya yi.
Na'am. Na'am.
Irin su bulo, siminti, tubali, duk sana'anta ne wannan burji.
Na'am.
Kuma za ta iya idan za ta yi gini ya kasance gininta yana ɓangaren kudu.
Fuskarsa ta kalli arewa kenan.
Yawwa. Yawwa, ta kalli arewa. To ana so in za ta yi gini, to in Allah ya yarda za ta samu ɗaukaka. In kuma za ta je neman kuɗi, ta tafi ƙasashen da suke yankunan kudanci
Na'am.
ko garurukan da suke yankunan kudanci ko jihohi. Shi ma za a samu buɗi da ɗaukaka insha Allah.
Na'am.
Kuma ta fiye yin sadakatul jariya. Ita yin sadakatul jariya zai zama mata silan arziki a rayuwanta insha Allah.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan shi ne a taƙaice. Amma bayanan suna da yawa in za mu kakkawo, saboda dai ba lokaci. Kuma ƙila da tambayoyi.
Na'am. To alhamdulillahi, kamar akwai wata tambaya wadda ya zamana abin duba ce. Wannan baiwar Allah mai Hajiya Ruƙayya nan da take Ja'in tana kusan yawan turo mana tambayoyi akan abin da ya shafi aure ko sana'a ko tarbiyya da sauransu. A yau ma kuma ta turo mana da tambaya wadda take neman ƙarin haske, ta ce wai ta yaya ne kuma za a fitar da burjin yaron da ba a haifa ba?
To, wannan ai kafin a haife shi za mu iya cewa mu idan an haifi wane za mu sa masa suna kaza.
To.
Za mu sa masa suna kaza. To dama an san sunan mahaifiyarsa.
Gaskiya ne.
Tun kafin a haife sa ma an san wa za a sa kuma an san burjinsa.
Gaskiya ne.
Sa akan yi haka, akan zaɓa ma yara burjai masu kyau.
Na'am.
Wanda za su taso da rayuwa, wanda za su samu sauƙin rayuwa. Akwai kalan burjin da suke da sa'a rayuwa, duk da dai wani lokacin ba a nan take ba, daga sa'an haihuwa.
Lokacin munzilar haihuwa kenan.
Yawwa, to a nan ne wani da yawa abin ma yake.
Amma dai akan fidda hakan shi ma yana da tasiri, yana da kyau. Amma wannan sa'an haihuwa Allah ya sa Allah ya taimaki mutum a haife shi a wata sa'an, to shi kenan sai ka ga ana ta jifansa ya ƙi jefuwa. Akwai kuma wanda a sa'a mara kyau ake haifansu kuma sai su yi ƙazamin dukiya. Domin ina ko a cikin aƙarabu ne ko wasu ne, akwai wanda idan an haife su a sa'a mara kyau sun fi kuɗi.
Subhanallah.
Eh, akwai burjan, akwai irin wa'innan.
Na'am.
Amma dai akan fidda ɗin kafin a yi haihuwa.
Na'am.
Eh, insha Allah.
To sai kusan tambaya ta ƙarshe daga wani bawan Allah mai suna Sammani. Shi kuma daga ƙasar Nijar ya turo. Ya ce yankinsu ana haƙar ma'adanai. Wai shin wane irin, ko da yake dai malam bai turo mana da irin samfuran ma'adanan ba da inda ya kamata a ce ya je ya siya. Amma ya ce ta yaya ne za a iya gane mashi inda ya kamata ya siya ko kuma ya je domin haƙar ma'adanai inda zai samu alheri.
To wannan sai dai ya magana ta WhatsApp. Insha Allahu za mu masa tambayoyi da irin tsarin sana'ar nasa da kuma yankunan da yake. Idan ya faɗa yankunan da yake alaƙa da su, to za mu tantance masa wanda zai je ya business a wajen.
Kamar masu siyan crypto ɗin nan sun ce kwana biyu ba a ɗan taɓo su ba, an ɗan musu ƙarin haske. Da su da manoma suna ta turo tambayoyi.
Na'am.
Ga damuna ta sauka, da su da 'yan crypto shi ne suke so a ɗan yi musu wani albishir.
Na'am. To alhamdulillahi, to su ma dai 'yan kirifton nan ba da jimawa ba alkhairi zai zo.
Na'am.
Eh, insha Allah.
Na'am.
Manoma kuma ai mun yi bisharori za a samu alkhairai bana sosai a noma.
Gaskiya.
Ruwa zai yi sosai, za a samu ruwa. Insha Allahu. Sai dai akwai abubuwan da in baka shuka ba za ka iya tuntuɓar mu mu tantance maka wanda za ka fi samun alheri da su a cikin abubuwan shukawa ɗin. Insha Allahu.
To alhamdulillahi, a kusan lokacin ya cin mana, duk da akwai 'yan ragowar tambayoyin da ba a rasa ba. Amma sai dai a tara cikin shiri na gaba idan mai duka ya kai mu. Kada ku manta za ku iya turo mana tambayoyinku a duk inda kuke a faɗin duniya. Muddin ka yi karo da wannan bidiyo namu akan YouTube, bayan ka kalla ka saurara kuma za ka yi mana liking, ka yi sharing, ka yi subscribing domin duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo akan wannan channel namu ka samu ka sauke shi kuma ka kalla ka yi mana sharing domin al'umma su amfana. A ga wanda suke so su turo mana saƙonninsu, za ku iya turo mana ta kan comment section, kusan ta nan ake turo saƙonnin. Duk wanda ba mu amsa saƙonsa ba ko kuma ba mu karanta tambayarsa ba, ya gane ba zaɓa muke ba, muna amsa wanda suka zo mana ne a lokacin da muke gabatar da wannan shiri. Kuma da sannu kuma za mu zo kan tambayoyinku kuma mu amsa muku. Sai waɗanda suke turo da saƙonnin fatan alkhairi, muna godiya da fatan Allah ya bar zumunci. Wanda suke so a fitar musu da ƙirjinsu ko kuma suke son su san fassarar tafin hannunsu ko kuma a gano musu irin mataye ko mazajen da za su aura, za su iya tuntuɓar mu ko kuma a fidda musu da sana'o'in da ya kamata a ce sun yi da sauransu. Haka zalika masu fama da jiyoyi duka idan kun tuntuɓe mu, cututtuka al'amradul ƙasiya wal amradul muzima da dukkanin cututtukan da ba a iya gani da wanda ake jima ba a warke ba ko kuma masu wahalar sha'ani, duka in kun tuntuɓe mu Allah ya yarda za mu kawo muku a irin abubuwan da za a yi domin samun sauƙi a kan abubuwan da ke damun ku. Da fatan Allah ya ba wa marasa lafiya lafiya baki ɗaya. Da fatan waɗanda suke da sauraron mu da kallon mu za ku ci gaba da bibiyan mu a kowane lokaci. Mu a nan za mu yi sallama da malam da kuma ku kanku masu sauraron mu, sai mu ce Allah ya sada fuskokin mu da alkhairi a cikin shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da akwai mafita wurin su babu batun ƙarya. Mai takama da ikon Allah.